Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah dai ya kawo mu lokacin da dubbannin al'umma dai suke yi wa shugaba fatan mutuwa. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda dubbannin 'yan Najeriya ke yi wa shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu fatan mutuwa. Haka kuma zalika dai malaman ƙasar ta Najeriya, musamman ma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya dai, su ma dai sun fara fusata, musamman ma dai kan irin yadda 'yan ƙasa ke yi wa shugaban ƙasar fatan mutuwa. Maimakon dai an riga da an san cewa kowane shugaba idan bai da lafiya ya zama dole mabiyansa su taru su ringa masa addu'ar samun sauƙi, amma kuma sai ga sabanin haka a lokacin mulkin Tinubu, yayin da ga 'yan Najeriya da dama ke yi wa Bola Ahmed Tinubu fatan mutuwa. Shi sa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Sai dai kuma za dai ƙara jin irin yadda hadimin Tinubu Ibrahim Masari ya bayyana akan cewa duk waɗanda suke yi wa Tinubu fatan mutuwa to fa tabbas sai sun riga shi mutuwa. Kuma kazalika ya bayyana akan cewa halin da ake ciki yanzu dai Tinubu yana nan a cikin ƙoshin lafiya, hutunsa na ƙarewa zai dawo. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Wannan kenan.
Gwamnoni da shugaban koma ga Allah da addu'o'i maimakon fatan mutuwar shugaban ƙasa. Jiya an ta posting ana turowa shugaban ƙasa ya mutu.
Na rantse da Allah, idan Allah ya karɓi addu'ar mu, ɗayan biyu za ta faru: ko dai su dawo su gyara, ko kuma Allah ya kashe su, wallahi tallahi ya kawo su ya dasa. Haka ne ko ba haka ba?
Da gwamnoni da shugaban ƙasa, ku ji tsoron Allah. Kafin ku zo kan mulki wasu sun riga ku zuwa kuma sun tafi, wasu sun mutu, wasu suna dare. Ku je ku tambaye su, nadama suke.
Wallahi haɗa kai za mu yi kokowar ɗan na mu kwaci kanmu. To amma sai mun aje hassada gefe guda, sai mun aje ƙiƙi juna gefe guda, sai mun aje ainihin yi ma juna fatan sharri da bala'i.
Haka zalika dai dubbannin 'yan ƙasar ta Najeriya ne dai, musamman ma dai a kafafen sada zumunta na Facebook, inda dai 'yan Najeriya da dama ke yi wa shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu fatan mutuwa, yayin da suka ji labarin ya je London inda ake ta yada jita-jita akan cewa yana cikin mawuyacin hali. Daga nan da dai wasu ma suka fara rubutu a kafafen sada zumunta akan cewa ya mutu, wasu suna maganan abin na gawarsu a can, wasu kuma suna maganan gwara kawo su gida, wasu kuma suna yi wa Tinubun fatan alkhairi da kuma fatan samun lafiya. Abin da dai gagarin matuƙar bawa al'umma mamaki kenan, a ce cewa shugaba kuma shugaba ce kamar shugaban ƙasar ta Najeriya, amma kuma har a sanar a ce bai da lafiya, amma kuma a 'yan ƙasa wasu da dama suna yi masa fatan mutuwa, wanda hakan dai da dama ya fara girgiza hankalin masu tunani akan cewa iya wannan ma kawai izina ne ga duk wani shugaba da yake muzana na al'umma akan lokacin mulkin sa. Dubu fa tabbas kamata ya ce shugaba, in dai matuƙar shugaba ne, idan bai da lafiya a ce ƙasa ma kare kanta ita ma 'yan ƙasa gaba ɗaya su faɗa rashin lafiya da kuma taya shi da addu'o'in Allah ya tashi kafaɗinsa. Amma sai kuma aka ga saɓanin haka akan shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, wanda hakan da ya fusata wato hadiminsa akan jita-jitar rashin lafiyar da ake yi, kuma hadiminsa ya fito ya yi bayani. An samu ƙarin bayani kan jita-jitar da ake cewa Bola Tinubu ba shi da lafiya, yana karɓar kulawa a ƙetare. Hadimin Tinubu a ɓangaren siyasa, wanda ya kira da suna Ibrahim Masari, ya faɗi halin da shugaban ke ciki a yanzu bayan ya kai masa ziyara a can ƙasar waje. Masari ya bayyana haka ne yayin hira da gidan jaridar DLC, inda ta wallafa a shafinta na Facebook a ranar Asabar 12 ga watan Oktoban shekara ta 2024. Masari dai ya kori jita-jitar da ake yadawa kan cewa shugaban yana cikin wani mummunan hali na rashin lafiya. Hakan ya biyo bayan zargin cewa shugaban ƙasar ba shi da lafiya da har wasu ma ke yi masa mummunar fata. Duk wanda kake yi wa fatan mutuwa kamar kana ƙara masa nisan kwana ne, kuma kazalika kamar dai kana yi wa kanka ne, kamar dai yadda hadimin shugaban ƙasar ya bayyana kan cewa abin kunya ne a ce cewa 'yan Najeriya su dinga yi wa shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu fatar mutuwa. Waɗanda ke cewa Alhaji Bala Ashiru Tanimu ga su ga Allah nan wanda ke rayuwa da lafiya da rashin lafiya, ina tabbatar maka da cewa Allah ya albarkace shi da lafiya, kuma insha Allah zai dawo gida ba tare da ɓata lokaci ba idan hutunsa ya ƙare, kamar dai yadda Hadimin nasa ya bayyana cikin fushi da kuma ƙara jan hankulan al'umma akan cewa bai kamata su dinga yi wa shugaba fatan mutuwa ba, matuƙar idan aka tsinci kai a cikin wani hali to fa kamata a tare ne a ci gaba da yau shugaba fatan alkhairi da kuma yi masa addu'ar da Allah ya shirye shi idan mai shiruwa ne, ba wai 'yan Najeriya su fito suna yi masa munanan fata ba, domin tabbas bijirewa shugaba hakan ma ba ƙaramin sabawa umarni ba ne. Haka zalika Ibrahim Masari ya gagara jurewa ya hau jirgin sama domin ya ido biyu da mai gidansa wato shugaban kasa, musamman ma da irin jita-jitan da ake yadawa akan cewa tabbas yana cikin mawuyacin hali kuma kazalika bai da lafiya. Sai dai kuma wasu dubannin 'yan Najeriya dai sun bayyana irin nasu ra'ayoyin, musamman ma dai da aka zanta da su a kafafen sada zumunta, musamman ma dai a Facebook, akan dalilan da yasa suke yi wa shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu suke masa fatan mutuwa maimakon su yi masa addu'o'in Allah ya tashi kafaɗinsa. Sai dai mutane da dama dai sun bayyana akan cewa su fa kawai tunda Tinubu ya hau mulki suka fara tsintan kansa a cikin wani mawuyacin hali, domin dai tunda Tinubu ya zama shugaban ƙasar ta Najeriya kusan komai dai a ƙasar ta Najeriya sai da ya ninka kansa sau 10, kama dai daga farashin kayan masarufi da dala da kuma man fetur, musamman ma dai shine dai abin da ya fi ciwa al'umma tuwa ƙwarya, inda dai man fetur ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi a ƙasar, wanda hakan ne dai ya sa 'yan ƙasa da dama dai suka fusata, har wasu ma dai suka fara yi wa shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu mummunar addu'a. A kuma zalika dai sakamakon irin halin kunci da ake ciki a ƙasar, wanda harkan dai ya sa mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Sanata Kashim Shettima ya fito dai ya yi magana akan 'yan Najeriya su ci gaba da ƙara haƙuri, komai ya tsanani to fa tabbas maganinsa Allah, sannan kuma duk abin da ya zafi, duk tsanani, duk wuya, tabbas akwai lokacin da za a waye gari 'yan ƙasa su ji daɗi. Don haka bai kamata 'yan ƙasa su ringa furta wasu kalaman da ba su dace ba. Mataimakin shugaban ƙasan Kashim Shettima ya yi magana kan halin kunci da ake ciki a Najeriya. Kashim ya ce nan da 'yan wasu watanni kaɗan masu zuwa komai zai daidaita a Najeriya kamar ba a ma taɓa yi ba. Shettima ya bayyana haka ne a birnin Lafiya da ke jihar Nasarawa a jiya Asabar 12 ga watan Oktoban shekara ta 2024, kamar yadda gidan jaridar Vanguard suka rawaito. Tsohon gwamnan Borno ya ce dole a inganta harkokin kasuwanci da kuma daƙile rashin ayyukan yi a ƙasar. Ya bayyana himmatuwar gwamnatin Bola Tinubu wurin inganta rayuwar 'yan Najeriya domin rage musu wahala. Kamar yadda gidan jaridar Punch ta wallafo, Gido 24 TV ke karantowa, tsarin da aka kawo zai ba 'yan Najeriya damar yin fice a gida da kuma ƙasashen ƙetare. Ya kamata mu kawo ƙarshen rashin tsari wurin haihuwa da yawan mace-macen mata da kuma yara ƙasa da shekaru 5. Lokaci yayi da za mu kawo sauyi a wannan al'umma da muke da su ba su samun ingantacciyar rayuwa. Kashim Shettima wannan na zuwa ne yayin da 'yan ƙasa ke cikin mawuyacin hali, tsadar rayuwa da ya haddasa yunwa a faɗin ƙasar da har matasa suka fantsama zanga-zanga domin dai ko hakan zai sa a samu sauƙi a ƙasar ta Najeriya. Amma sai dai kuma duk da zanga-zangan da 'yan Najeriya suka yi, hakan dai babu wani abin da babu wani sauyi dai da ya canja, face ma illa wani ƙarin tashin hankali bayan da aka yi zanga-zangan, banda mutane da dama da aka kashe a lokacin zanga-zangan. Kuma kazalika dai maimakon dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sai kuma dai omo ne dai ta biya kuɗin sabulu. Hakan dai komai ya ƙara rincaɓewa, komai ya cakuɓe a ƙasar, inda dai 'yan ƙasan ke ci gaba da ƙara kira ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya, musamman ma irin yadda malamai ke ci gaba da ƙara kiran gwamnatin APC da kuma sauran masu hannu da shuni da akan cewa kamata a dubi halin da 'yan ƙasa ke ciki matuƙar tura fa, domin a halin da ake ciki dai tura ta fara kaiwa bango, a san hanyoyin da ya kamata a bi a samar wa 'yan Najeriya sauƙi kafin dai 'yan Najeriya su ƙarasa fusata gaba ɗaya. Domin fa idan 'yan Najeriya suka fusata baki ɗaya, ba fa san hakan me zai iya haifarwa a ƙasar ba, tunda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai sun yi zanga-zanga kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, sannan kuma sun koma suna mummunar addu'o'i ga shugabanni. To fa ya dace da shugabanni su hankalta, su yi karatun tanatsu, su duba halin da talakawa ke ciki da kuma duba halin da 'yan ƙasa ke ciki domin samo 'yan ƙasa mafita.